Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu ɗaura karatunmu mataki na 23 a cikin ilimin nan na Ramli da izinin Allah. Kafin nan, ga ‘yan uwa masu kiraye-kirayenmu a kan littattafai, to yana da kyau su ga kamar misali irin yadda littattafan suke, kaman akwai masu kirana akan wai littattafan wai za a tura musu ne su je wajensu. A'a, littattafai ne da nake tura su ta WhatsApp. Ƙwarai kuwa, to kaga wannan mutum duk wanda yake so yakan iya yin magana akan lamba ta 081 09 98 8689. To ‘yan uwa su fahimta, ta WhatsApp ake tura littattafan nan, ba wai za a tura masu zuwa kamar misali wani gari ba ne, a'a, ta WhatsApp ake tura su, kuma littattafai ne wanda ga su nan da yawa, sai iya wanda kake buƙata insha Allahu. To duk wanda dai yake buƙata sai mun magana akan lambar da na faɗa, 081 09 0998 8689, 081 0998 8689. To mu shiga dai cikin karatunmu insha Allahu. A matakinmu na 23 mun gama zuba ƙasa, har mun nuna yadda ake fara hukunci kan ɗau wannan gidan da wannan gidan. To abin da na fanta in yi mana karatu a kai shine, ita ƙasa kafin ka hukunta ta, yana da kyau ka san cewa ana duba rantsuwar ƙasar tukunna. Ana fahimta na? Duk da yake malamai da yawa ba sa tafiya akan wannan rantsuwar ƙasa, to amma tun da ni koyarwa nake, ya zama haƙƙi ne a kaina na gaya wa mutane wasu fa suna bin wannan hanya, wasu kuma suna zuba ƙasarsu hukunci za su yi. Sannan a fahimce ni, ita fa ƙasa tana da buƙatar addu'a. Ka tsaya da addu'a akan duk abin da ka faɗa, Allah ya tabbatar maka da shi. Allah shi yake yin komai. Za ka iya ka faɗa bai zama daidai ba. Ana fahimta na? Saboda haka ita ƙasa musamman ma ta fi buƙatar waɗanda suke rabuwa da iyayensu lafiya, kuma suke rabuwa da malamansu lafiya. Ana fahimta na? To sai ka ga ka zo ka yi hukunci, ka ga abu ina shiru. Mutum ya yi ta ƙorafi ba a ba shi hukunce-hukunce ne masu kyau. Wani kuma yana ɗauka yana bugawa ya kama. Akwai bambancin addu'a, sannan a ringa bin iyaye, sannan a ringa yi wa iyaye in suna raye magana, su ringa taya ka addu'a akan ayyukanka na makaranta. Wannan shi ne. Kar in cika da surutu, shawarwari ne wannan. Yayin da ka zuba ƙasarka ta zama 16 kamar haka, za ka ɗauki wannan gidan uku da wannan gidan biyar sai ka haɗa su. Idan ka haɗa su, tun da har yanzu matakin koyarwa muke, bari mu haɗa. Wannan rayya ce a gidan uku, wannan ƙali dakili ne a gidan biyar. To in muka ɗauka sai mu ce wannan ɗigo biyu ne a sama, wannan ma ɗigo biyu ne a sama. Biyu ga biyu sai mu sa biyu. Ɗigo ɗaya ne a nan, nan ma ɗigo ɗaya, sai mu ce ɗaya ga ɗaya sai mu sa biyu. Duk wayannan karatukan yanda ake ɗaukan tauraro a haɗa, na yi misalin shi a karatunmu da ya wuce na mataki na 21 zuwa da biyu zuwa da uku. Duk na yi bayanin shi, saboda haka yanzu bana buƙatar in ta bayani. Sai mu zo mu ɗau wannan, nan ɗigo ɗaya ne, nan kuma biyu ne. To ga ɗaya ga biyu, ɗaya za mu sa. Sai mu zo mu ɗau nan ɗigo ɗaya ne, nan ɗigo ɗaya ne, biyu, sai mu sa biyu. Kun ga mun samu me? Biyu biyu ɗaya biyu. Kun ga mun samu bayara. To bayan ka ɗau uku da biyar, sai ka zo ka ɗau 11 da 15. 11 da 15. Ana fahimta na? Tun da an riga da an fahimta, ɗariƙi in ka haɗa shi da ijtima'i isƙafi zai baka.
Saboda kar mu ɓata lokaci bidiyon ya ja da yawa. In muka ce ga ɗaya ga biyu ɗaya, ga ɗaya ga ɗaya biyu, ga ɗaya ga ɗaya biyu, ga ɗaya ga biyu biyu. Kun ga ai ɗaya kai zai ba mu iskafi. Sai mu sa iskafi a nan. Ana fahimta na? To bayan ka haɗa uku da biyar sun baka wannan, 11 da 15 sun baka wannan, su ma wannan ɗin sai ka sake haɗa su. To me za su ba mu? Ga ɗaya ga biyu sai mu sa ɗaya, ga biyu ga biyu sai mu sa biyu, ga biyu ga ɗaya sai mu sa ɗaya, ga ɗaya ga biyu sai mu sa ɗaya. Kun ga mun samu tauraron naƙiya a ƙarshe. To a yayin da ka haɗa nan da nan uku da biyar, ka zo ka haɗa 11 da 15, taurarin da suka baka su ma sai ka haɗe su. To wannan tauraron in ka same shi a ƙasar, to ƙasarka ta rantse. Za ta kawo ma bayanai akan abin da ka tambaye ta. Ana fahimta na? Shi matake-matakan duba lafiyar ƙasa yana da yawa. Akwai wanda za su ce sai ka duba ta rantse, sannan bayan haka sai ka sake dubawa za ta faɗi gaskiya, ka duba nahisiya ce, ka duba tana rai da rai, duk dai abubuwan dai da yawa. To amma wasu malaman suna zuba ta haka hukunta ta za su yi. To kuma ya danganta daga irin yaddarsu a gurin Allah. Ƙwarai kuwa, sannan kuma da biyayya gurin iyaye da malamai. To kun ga mun samu naƙiyya ga ta nan. To naƙiyya kuma ga ta nan a nan gidan huɗu. Kun gani? To duk tauraron da ka samu a ƙarshe sai ka duba shin akwai shi a ƙasar? Akwai shi a ƙasar ko babu? Kawai buƙatar da ake ya fita a ƙasar ko a wane gida. To kun ga gata a biyar, gata a huɗu, gata ma a takwas ta zo. Kawai ko a ina in ta zo to ƙasa ta rantse duk tauraron da ka samu a ƙarshe. Wannan shine matakinmu na 23 da nake so na gaya wa mutane. Yayin da ka zuba ƙasa ana buƙatar ka duba ta rantse, sai ka haɗa uku da biyar, 11 da 15. Idan ka samu tauraron a ƙasa to ta rantse, in kuma baka samu ba to za ka goge ne ka canja wata. Amma wasu malamai ba sa duba wannan hanya, suna zuba ta kawai za su yi hukunci.